Yin haka. Wata rana sai wani baƙon aljani ya shigo cikin wannan ƙauye nasu. Tunda aljanin nan ya shigo, ya nemi ya tada musu hankali, ya dinga yi musu ɓarna iri-iri. Sai wannan aljani da yake jikin mijin Gimbiya sai ya rikiɗa shi ma, inda ya gayyato wani baƙon aljanin ya shiga jikin Gimbiya ita ma, suka zama su biyu. Da miji da matan duk aljanun jikinsu sai suka motsa. A lokacin ne suka shiga cikin gari suka yaƙi wannan baƙon aljani da ya shigo musu, inda aka yi artabu aka fafata tsakanin aljanu da kuma
Voice of Sadi.
Sadi ce. Labarin wata basamudiyar gimbiya. A wata ƙasa an yi wata masarauta mai cike da tarin jama'a. Wannan sarki ya kasance ‘yarsa guda ɗaya ce tilo, wadda ya tattara dukkanin soyayyarsa ya ɗora mata. Wannan gimbiya tun da aka haife ta, aka haife ta da wani irin girma na ban mamaki. Shekarunta na ƙaruwa, girmanta yana ƙara bayyana. Ta kasance tamkar irin samudawan farko, ƙatuwa ce ta ban mamaki, kaf garin ta fi kowa girma, sannan ga ta da ƙira irin ta mazaje madaka, ga ta da ƙwanji, dukkanin wata surarta ba irin ta ‘ya mace ba ce. Sai dai lokacin da ta girma ta zama cikakkiyar budurwa, sai hankalin mahaifinta ya fara tashi, kasancewar babu wani wanda ya taɓa zuwa ya ce yana son ta ko zai nemi aurenta, duk da kasancewarta gimbiya ‘yar sarki mai cikakken iko. Wannan abu ya fara damun shi sosai, ganin cewa ya damu, ita ma wannan gimbiya sai hankalinta ya fara tashi. Dukkanin sa'o'inta sun yi aure sai ita kaɗai, sannan ba ta da wanda yake iya ɗebe mata kewa. Ranta baya daɗi game da wannan al'amari, kamar yadda mahaifinta yake ji. Amma sai ta yanke shawarar ta dinga fita daji domin ta dinga samun abin da zai ɗebe mata kewa. Kullum takan shirya ta fita ta shiga cikin daji ta gama zamanta ta dawo gida. Hakan yana kwantar mata da hankali. Wata rana ta tafi daji kamar yadda ta saba, sai ta ji wani sauti yana ta fitowa daga cikin wannan daji. Don haka sai ta bi sautin domin ganin meye abin da yake faruwa. Bayan ta shiga cikin dajin, sai ta tarar da wani mutumi. Sai ta ga wani mutumi zaune yana ta rera ‘yan waƙoƙinsa. Wannan mutumi ta je ta zauna a kusa da shi, suka fara hira suna ba wa juna labarai. Nan da nan suka saba ita da shi. A lokacin da suka saba, shikenan kullum takan zo cikin wannan daji ta gana da wannan mutumi. Tana matuƙar jin daɗin zama da shi. Wannan saurayi ya kamu da soyayyarta ta gaskiya, ita ma sai ta fara son shi. A lokacin da soyayyarsu ta yi ƙarfi, kullum idan ta je daji takan dawo cike da farin ciki tana ‘yan waƙe-waƙe. Wata rana sai wata ƙawarta ta ganta tana cikin farin ciki mara misaltuwa, sai hankalinta ya fara tashi akan cewar menene ya sa Gimbiya take farin ciki duk da halin damuwar da take ciki. Sai ta yanke shawarar ta bi Gimbiya domin ta ga ina take zuwa kuma me yake sa ta farin ciki idan ta dawo. Washegari da Gimbiya ta shirya ta fita, sai wannan ƙawa tata ta bi ta a baya ba tare da ta san tana bin ta ba. A lokacin da ta je ta tarar da wannan saurayi suna hira cikin jin daɗi, kawai sai wannan ƙawa tata ta gane dalilin farin cikinta, wato dai ta samu wanda take so kuma yake son ta. Don haka sai ƙyashi da baƙin ciki suka shiga zuciyarta, sai ta yanke shawarar ba za ta bari wannan al'amari ya faru ba. Sarki lokacin da ya samu labarin ‘yarsa Gimbiya ta samu wanda take so har yake sa ta farin ciki, sai ya ce a kirawo masa wannan saurayi. Ai kuwa wannan saurayi ya zo har gida ya samu sarki, ya kuma bayyana kansa a matsayin wanda yake son Gimbiya. Sarki ya tambaye shi, me yasa kake son ‘yata? Wannan saurayi ya ce, ina son ta ne tsakani da Allah kuma ina so in aure ta in zauna da ita. Sarki ya yi matuƙar farin ciki, ya ji daɗi da wannan al'amari, don haka ya amince da auren. Sannan aka shirya gagarumin biki a wannan gari, kuma aka yi bikin cikin farin ciki. Kowa ya ji daɗin wannan aure da aka yi. Gimbiya ta samu abin da take so, hankalin sarki kuma ya kwanta. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min comment da sharing da kuma like. Na gode. Wannan ƙawa tata kuwa baƙin ciki bai bar ta ba, don haka ta shirya ta tafi wajen boka.
Ta je ta gaya wa boka duk yadda take so a yi da Gimbiya. Ba ta so aurenta ya daɗe, ba ta so su ci gaba da zaman lafiya da mijinta. Tana so duk yadda za a yi a rikita zaman lafiyarsu, su samu saɓani, wannan kaɗai shi ne burinta. Boka ya amince zai mata wannan aiki, amma kuma da sharaɗi, aikin zai iya yiwuwa kuma zai iya dawowa kanta. Ta ce ta amince da hakan. Aka yi wa mijin Gimbiya asiri, wani aljani ya je ya shiga jikinsa. Koyaushe sai ya dinga jin kamar ba ya son Gimbiya. Idan ya kalle ta sai ya ji wani baƙin ciki ya kama shi da takaici. Kwata-kwata sai a hankali sonta ya fara fice masa daga ransa. Zaman lafiya ya fara ƙaura a cikin gidan. Gimbiya abin ya fara damunta, inda daga bisani mijin nata ya gaya mata shi fa gaskiya yana jin kamar ya daina sonta, yana jin wani irin abu da bai taɓa jin irinsa ba, yana ganin ya daina son ta ne. Gimbiya ta yi ta kuka tana nadama da dana sanin ya za a yi sai da ta fara son shi sannan kuma yanzu ya ce ba ya son ta. Amma dai haka suka ci gaba da zama cikin haƙuri, tana yin haƙuri da dukkanin baƙon halayen da ta ga yana yi mata, waɗanda da ba su yake mata ba. Shi ma abocin nuna mata soyayya ne da kulawa, amma duk da sauyinsa a yanzu ba ta daina masa abin da duk take masa ba. Ta ɗauki haƙuri da dangana ta ci gaba da zama da shi a haka. Shi ma ya ci gaba da zama da ita a haka ba tare da ya guje ta ba, sai dai yana rayuwa da ita ne babu jin daɗi a cikin zuciyarsa, wanda kuma ya rasa dalilin yin haka. Wata rana sai wani baƙon aljani ya shigo cikin wannan ƙauye nasu. Tunda aljanin nan ya shigo ya nemi ya tada musu hankali, ya dinga yi musu ɓarna iri-iri. Sai wannan aljani da yake jikin mijin Gimbiya sai ya rikiɗa shi ma, inda ya gayyato wani baƙon aljanin ya shiga jikin Gimbiya ita ma, suka zama su biyu. Da miji da matan duk aljanun jikinsu sai suka motsa. A lokacin ne suka shiga cikin gari suka yaƙi wannan baƙon aljani da ya shigo musu, inda aka yi artabu aka fafata tsakanin aljanu da kuma nan gari. Mutanen gari Gimbiya da mijinta suke gani, amma kuma a baɗini aljanu ne suke yin faɗan da ɗan uwansu aljani. Haka dai suka kori wannan aljani daga cikin wannan gari nasu, suka ci galaba a kansa, garinsu kuma ya zauna lafiya. A wannan lokaci ne asirin da aka yi wa mijin Gimbiya ya karye, dukkan aljanun da suke jikinsu sai suka fita daga jikinsu, asiri sai ya karye. Zamansu ya dawo lafiya Gimbiya da mijinta. Ita kuwa ƙawar Gimbiya sai wannan asiri ya koma mata, hankalinta ya yi matuƙar tashi ta kuma damu da al'amarin da take ciki. Amma duk da haka sai ta koma wajen boka. Boka ya gaya mata, ai dama na gaya miki asirin nan zai iya karyewa, yanzu kuma gashi ya karye, dukkanin al'amarinki sai ya lalace. Ƙawar Gimbiya ta ce ta yarda ta amince, amma tana so a sake yin wani asirin wanda zai ƙara kama su. Boka ya ce ba zai sake yin wannan asiri ba, ta ma ji da wanda ya dame ta. Tun daga dai nan shi kenan ƙawar Gimbiya ta samu matsala a rayuwa, ba ta ƙara jin daɗin zaman duniya ba. Asirin da ta yi gaba ɗaya ya koma kanta, ta rasa mijin aure, ta ci gaba da rayuwarta a haka cikin nadama da dana sani.
Voice of Sadi. Assalamu alaikum. Ni ce dai taku kamar kullum, Sadi, mai kawo muku karatun littattafai na hikayoyi, labaran soyayya, labaran yaƙi da duk wani labarai wanda zai baku nishaɗi ta sabuwar hanyar sadarwa wadda kowa yake so ya gani. Ni ce mace ta farko wacce ta kawo muku irin wannan karatun littafin ta hanyar bidiyo da audio. Wasunku sun san ni, wasu kuma yanzu suka fara ganina a karon farko. To ku danna min subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da ni da kuma labaraina na zamani. Kamar kullum, ni ce taku Sadi.